Taskar Makaranci.
Barkanmu da jimirin sauraro. Kar dai ku manta da danna mana subscribing da liking. Za mu ɗora. Allah ya sani mun yi namu. Mota ya koma sannan ya ce, zan wuce, duk abin da ake ciki gobe da safe Laila ta koma can gidan a ɗaura aure tana can. Rai fes mom ta ce, haka muka shirya dama. Daga can sai a wuce da ita. Suka yi sallama ya wuce, ita kuma ta wuce motar da ta fakin yanzu babu daɗewa. Tana zuwa ta buɗe gaba ta shiga. Ta kai wajen awa 1.5 tukunna ta fito, fuskar nan ɗauke da annuri. Tun bayan magariba Ismail ke asibiti suna jiran tsammanin farkawar Ismat. Kallo ɗaya zaka mishi ya baka tausayi. Gaba ɗaya ya fita hayyacin shi a 'yan kwanakin nan. Matakin da ya yi niyyar ɗauka akan Lubna da Anta Azima shi ma Abba ya hana. Ya ce in har da niyya suka yi mata haka to Allah ba zai bar su ba. Kuma gashi ba a je ko ina ba Azima ta haɗu da ta jarrabawa. In ba da gaske aka yi ba sai ta nakasta, sai dai wani iko na Ubangiji. Jiki a sanye Anti Fati ta kalli Ismail da ya kafe Ismat da kallo, sai kuma ta mai da kanta ga ya Ali da bai jima da shigowa ba ta ce, Aliyu ka ja Ismail ya je ya kwanta shi ma ya huta please. Ta kalli agogon wayar ta 12 saura fa na dare yayi. A hankali Ismail ya ce ban gaji ba Anti Fati, ba na so ta farka ba na kusa. Kai ta jinjina ta ce na sani Ismail, amma time za ku duba. Waigawa shi ma ya kalli time, jiki a sanye ya ce in wanta yi bata farka ba zan tafi. Ya ƙarashe maganar a sanyaye gwanin ban tausayi. Gaba ɗaya ya bar ya Ali shi kaɗai da hidimar abokan shi da suka fara isowa Kano tun ɗazu. Shi kanshi ƙarfin hali yake dan an riga da an gayyaci kowa ne sannan abin ya faru babu yadda ya iya. Suna nan a zaune har wajen 12:30 dakta ya sake shigowa a kusan karo ba adadi. Da tausayawa ya kalle su ya ce ba mu cire hope ba, duk abin da muke lokuta da dama hasashe ne, Ubangiji ke ba mu ikon yin sa har ya zama gaskiya. Mu ƙara haƙuri mu bari mu ga zuwa da safe me Allah zai mana. Still jiki a sanye Ismail ya ce ba yau za ta tashi ba kenan? Ai shine na ce maka muna namu ne Allah kuma na nasa, amma insha Allah daga yau din zuwa gobe. Bayan dakta ya fita ya Ali ya ce ya kamata mu tafi Ismail, dare yayi sosai. Bai ce komai ba ya karasa gefen gadon da Ismat ke kwance tana sauke numfashi a hankali, fuskar nan ta yi fayau irin na masu jinya, bakin tsiwon nan a tsuke, ƙananun fata sun tattashi alamun ya ɗan bushe. A hankali ya kai yatsar shi kan lip ɗinta, can kuma ya janye da sauri tunawa da yi Anti Fati na tsaye. Ta gefen ido ya kalli inda suke tsaye, kamar ta sani ita ma ta kawar da kanta ta yi kamar bata gani ba. Sake waigawa ya ɗora yatsun shi biyu kan lips ɗinta ya sumbata sannan ya mayar da su kan nata lips ɗin. Kamar ta san me yayi ta sake cuno baki sai abin ya bashi dariya. Bai daren ba amma ya murmusa, murya ƙasa ƙasa ya ce I miss you Ismimina. Ba dan ya so ba suka yi ma Anti Fati sallama da alƙawarin ko ƙarfe nawa ta farka za ta kira shi. Anti Hauwa, ban gane me kake nufi ba Alhaji, kamar ya da tsohon daren nan ka ce na sa a kwashe kaya siddar ragaɗan, ni gaskiya ka fara bani tsoro wallahi. Ko a jikin shi ya sake kallon ta ya ce ina ce na isa da komi a gidan nan. Ta ce haka ne mana. Sai da ya jinjina kai sannan ya ce to sabbin furnitures za a kawo gobe na ko ina da ina na cikin gidan nan, za ki iya ɗauka abin da kike so, sauran kuma a fitar da su bana buƙata. Yana faɗin haka ya shige toilet, dama shirin wanka ne a jikin shi. Gefen gado Anta Hauwa ta zauna ta yi shiru tana nazarin maganar mai gidan nata. Can ƙasa ranta wani iri kawai take ji, wani gefe kuma kamar yana farin ciki, wani gefen kuma ɗari-ɗari take ji. A bayyane ta ce me kenan? Me dalilin shi na sauya komi na gidan lokaci ɗaya bayan ko shekara kayan gidan ba su yi ba da aka zuba su? Gefen da ta fi yarda da shi na daga cikin zuciyarta ya ce ra'ayin hakan ne kawai ya kama shi banda abinki. Murmushi ta saki haɗe da sauke ajiyar zuciya mai sanyi sannan ta miƙe ta fito. Bubbuɗe ɗakunan ta tana sake ƙare musu kallo. A ranta ce ɗakina da na Lubuna sai naka kawai za a sauya, sauran ba su da wani buƙata. Da wannan ƙudurin ta kwanta. Asubar ba ta taso masu aikin ta biyu da mai mata cefane suka hau fitar da kayan ɗakin ta da nashi da na Lubuna duk aka kai boys quarters. Kafin 8 na safe sun fitar da komi har kujerun falon. Ɗakunan ukun da ke ɗayan gefen ne kawai bata sa an cire ba. A ranta ta ce ba wani nawa ke zuwa ya daɗe ba, balle na ce za su mora. In banda danginka suwa ke sauka a wannan ɗakunan? Kayan ciki ma dan ba yadda zan yi su ma da sai an cire su duka a wulla musu ledar tsakar ɗaki ko tabarma in sun zo su baje. Dama ai a su aka saba kwanciya. Ta yi kwafa a fili ta ci gaba da shirin da take na zuwa gidan Hajiya taron bikin Ismail. Da shi ma bata yi niyyar zuwa ba, ba dai yadda ta iya ne kawai. 10 saura na safe motocin kamfanin Ziz Luxury Furnitures biyu suka shigo gida. Kaya ne na gani na faɗa masu mugun kyau aka hau cirowa. Saiti huɗu kusan yanayin su ɗaya kuma manya, sai saiti biyu madaidaita. Ko da suka shiga suka ga ɗaki uku akwai kaya, uku ne babu.
Ɗaya daga cikinsu ya kira Alhaji ya sanar mishi akwai kayayyaki a uku. Shiru ya yi can ya ce, "Ku saka ukun duka manyan a ɗakunan, sauran ku mayar da su kawai." Bayan ya kashe wayar ya sake kiransu, yana ɗaga ya ce, "Sun cire kujerun ko su ma suna nan?" "An cire." Alhaji ya sake cewa, "To in kun gama haɗa komi ku rufe ɗakunan ku ciro min keys, zan sa a zo a karɓa." Da girmamawa suka amsa mishi suka ci gaba da aikinsu. Asad suna fitowa daga sallar asuba ya wuce hospital ɗin da zai fita, dama ya fita da key. Ko ita da sallah Anti Fati bata yi ba ta ji ana knocking ƙofa. Da ya yi knocking ya ji ba a buɗe ba, ya samu waje ya zauna ya zabga uban tagumi. Ga gaban shi da ke tsananin faɗuwa tun daren jiya da ya rasa na menene. Anti Fati na idarwa ko azkar bata gabatar ba ta zo ta buɗe ƙofar. Can ta hango shi zaune ya yi nisa a tunanin da ya tafi, har sai da ta kira sunan shi sannan ya farga da ita. Ƙirƙiro murmushi ya yi gaishe ta, jiki a sanye ya ce, "Ta farka?" Ita ma jiki a sanye ta ce, "A'a, mu je." Suka ƙarasa ciki, yadda dai ya bar ta jiya haka ya iske ta tana ta sauke ajiyar zuciya a hankali. Wajen 9 saura suna nan ya kafa ya tsare a gaban gadon. Daktan da ke duty da safen ya shigo tare da nurse ɗaya. Bayan ya duba ta ya bar nurse ɗin ta cire mata bandage ɗin kanta. Shi dai yana zaune ya kafa ya tsare. A can gida kuwa cike yake maƙil, duk da mama ba walwala a tare da ita. Hakan bai hana ta shiga jama'a ba. Ana gaggaisa, wanda suka san me ya faru da Isma su yi mata jaje haɗe da sanya alkhairi. Kamar yadda Yaya Bello ya ce ma mom jiya haka ta yi. Ta haɗo Laila da yayin mahaifiyarta huɗu suka nufi gidan Abba. Ta nan gidan kuwa su ma sabon buduri ake da ba kowa ne ya san dalilin shi ba. Ƙawayen mom 'yan bariki sun haɗu, an haɗe ana ta zuba iya shege. Ta can gefen nike jiyo sunan Anti Hauwa na ta zagaye. Ɗaya daga cikin ƙawayen mom, Hajiya Badiya, ta yi guda, ta yi shewa, ta yi juyi, sannan ta ba mom hannu suka cafke. Can ta saki wani zagi mai gunna kafin ta ce, "Kin iya yankan baya ta wajena, sai yanzu na tabbatar da kin haifi wallahi." Dariya mom ta yi ta sake karkata ɗan kwali ta gefe ɗaya ta ce, "Wallahi ban yi niyyar shiga gidan ba, amma iskancin da ta kira ta yi min ne akan faɗowar ‘yar uwar Laila yasa na ce bari na yi maganinta. Already bata san ya fi shekara 5 yana bi na ba, amma ban bashi fuska ba. Shi yasa na ce ta zo inda bai dace ta zo ba." Shewa suka sake sawa. Wata daga cikinsu ta tsomo baki ta ce bata san ko a gidan giya akwai shugaba ba. Mom ta yi dariya ta ce, "Balle ni da na santa a hanya har take iya juya mijin da take takama da shi." Nan dai suka yi ta caccafkewa ana shewa ana zuba iya shege. 11 daidai aka ɗaura auren mom da mijin Anti Hauwa. Ƙanin baban mom ɗin ne ya shigo ɗauke da goro da sweet, sai sadakinta 100,000 cas a hannu. A sannan ne mutane aka faffara jin ɗaurin auren mom ɗin da ya zo a bazatan ma kowa gidan Abba. A nan babban masallacin Juma'ar unguwar aka ɗaura auren, sai da aka ɗaura na Laila sannan aka ɗaura na Ismail da Ismail. Ana ta son barka da taya juna murna da kuma fatan samun lafiyar Ismail ɗin asibiti. Babu yadda ya Ali bai yi da shi ba ya taho wajen ɗaurin aure, amma ya ƙi. Daga shi sai jallabiyar da ya je masallaci da ita da asuba. Da kanshi ya kalli Anti Fati ya ce, "Anti Fati, ki je gida, zuwa anjima bayan ɗaurin aure sai ki dawo, zan zauna da ita." Cike da tausayin shi ta ce, "Kai ya kamata ka je wajen ɗaurin aure, Ismail." Girgiza mata kai yayi ya ce, "Ko na je hankali na na nan, kawai ki je Aliyu ya sauke ki." Haka kuwa aka yi, suka tafi suka bar shi a wajenta tunda lokacin gabatowar ɗaurin auren ya gaban shi ke faɗuwa. Kiran dad ɗin shi na shigo mishi Ismat na buɗe idonta a hankali tana motsa hannuwanta da suka ɗan sansandare mata. Bai lura da motsin da ta fara ba sai wayar da ya amsa. Yana ɗagawa dad ya ce, "Congratulations my son, an ɗaura. Allah ya baku zaman lafiya," kuma tashi kafaɗinta da gaggawa. Kasa cewa komai ya sai hawaye da suka hau tsere wani na korar wani. Murya na rawa ya ce, "Thank you, dad." Dariya dad ɗin ya haɗe da jin tausayin yaron nashi da gaba ɗaya ya sauya daga Ismail ɗin da ya sani ya zama wani shiru-shiru mara fara'a. Jin kamar ido a jikin shi ya sa ya yi saurin juyawa haɗe da ajiye wayar. Gaba ɗaya hannun shi ya ɗauki rawa ganin idon Ismat tarwai a kan shi tana kallon shi ba ta ko ƙifta. Tsabar sauri har yana cin tuntuɓe da kujerar gaban gadon wajen saurin ƙarasawa gare ta. Cikin farin ciki da murna ya rungume ta tsamtsam a ƙirjin shi haɗe da faɗin, "Alhamdulillah ya rabbi." Sai kuma ya ɗaga ta ya kama kumatunta ya ce, "Ismimina, Ismimina, bari na kira dakta." Sai kuma ya sake ta ya juya da sauri ya fita. Ita dai idonta na kan hanyar da ya bi bata ɗauke ba har suka dawo da dakta. Dudduba ta yi sannan ya ce, "Babu wani abu da kike ji ko kuma yake miki ciwo?" A hankali ta ce, "A'a." Sai kuma ta ce, "Ina mama?" Kallon Ismail daktan yayi ya ce, "Mamanta fa?" A hankali murnar shi ta fara komawa. Jiki a sanye ya ce, "Tana hanya." Ya matsa kusa da ita ya kamo hannunta cikin nashi ya ce, "Ismat, baki yi murnar gani na ba?" Duk da jikinta ba ƙarfi haka ta yunƙura ta ƙwace daga nashi. Ya tsina fuska ta yi ta kalle shi sannan ta ce, "Kai wa kenan?" Kamar wanda aka yi ma shocking ya ja baya har yana bige likitan a kiɗime a kuma gigice ya bincike hannun likitan suka yi waje. Tana ganin Sun fita ta koma ta kwanta. Jin kanta na sara mata, idon Ismail jajir ya kalli daktan ya ce, "Dan girman Allah ku maida ta ta ci gaba da baccin da take. Ba zan taɓa jure jin irin wannan kalmar da ta furta ba, dakta. Wallahi tallahi gwara tana bacci na san bacci take." Da mamaki daktan ya ce, "Waye kai to a wajenta?" Bakin shi na rawa ya ce, "Miji." Duk yadda yake da dauriya, wannan karan kasa riƙe kukan shi yayi. Kuka yake ba ƙaƙƙautawa a jikin Dad da shi ma hankalin shi yayi mugun tashi da farkawar Ismat. Kukan da Ismail ke yi shi ya dakushe na mama da tsananin tausayin shi ya hana ta sukuni. Dole abin ya baka tausayi. Jiki a sanye Abba ya dafa kafaɗar shi ya ce, "Mu je waje, Ismail." Waje suka fita har da Dad da friend ɗin shi, sai ya Ali da Kawu Bello. Cikin lallashi Abba ya ce, "Ka yi haƙuri Ismail, ai ka ji bayanin da daktan ya yi mana ɗazu. Ya ce a hankali ana tuna mata abubuwa zai dawo." Jinjina kai kawai yake, ko bakin shi baya iya buɗewa. Idon nan nashi jajir, ga jijiyoyin kanshi sun fito raɗa-raɗa. Haka suka saka shi a tsakiya, kowa na faɗin albarkacin bakin shi duk a sigar lallashi. Da ƙyar Ismail ya buɗe baki ya kalli Abba ya ce, "Abba, dan Allah mu amshi sallama kawai mu wuce da ita Abuja." Shiru kowa ya yi, tausayin shi na ratsa kusan kowa, ba ma kamar Dad ɗin shi da yake ji kamar ya taya shi kukan. Dan bubbuga kafaɗar shi Dad yayi da ƙwarin gwiwa ya ce, "Son, na san kuna da memories mai girma a tsakaninku. Trust me, ba zai tafi haka nan ba insha Allah." Gaba ɗayansu suka amsa da amin, har da shi da ya sadda kanshi ƙasa yana ƙoƙarin maida wasu hawayen da suke ƙoƙarin saukowa. Time Abba ya kalla sannan ya ce, "Ya kamata in koma gida. 5 suka ce za su zo su tafi da Laila." Dad ya ce, "A ba komai, mu ma yanzu za mu zo mu wuce, kar mu yi missing flight." Suka sake gaisawa sannan Abba da su Yaya Bello suka wuce. Ya Ali kuma ya koma wajen bakin su ya sallame su da ba su haƙurin tafiyar gaggawa da ta kama Ismail ɗin a yadda suka shirya gaya musu kenan. Dad na ganin sun wuce ya kalle shi ya ce, "Kai sai yaushe kenan?" Ɗago kan shi yayi ya ce, "Sai yadda hali yayi, Dad. Na so sun bar ni mu tafi da ita can, sai mu sauya mata hospital da ya fi wannan." Abokin Dad ya ce, "AKTH suna da kula, kuma akwai doctors na fanni daban-daban a nan." Dad ya ce, "Gaskiya kam." Shiru ya biyo baya, kowa da nazarin da yake a ran shi. Can dai Dad ya ce, "Ko ma menene dai, ka kula da kanka, ka samu ƙwarin gwiwa har burinka ya cika, son." Jinjina kai yayi sannan ya ce, "Insha Allah, Dad." Kafin Dad ya tafi sai da ya tabbatar da ya kwantarwa da ɗan shi hankali sosai, kuma ya tabbatar da ba shi da wata matsala da ya san shi zai iya yi masa maganinta, sannan ya yi musu sallama suka wuce. Fitar su kenan Hajiya da Aisha sai Anty Hauwa da ƙanwar Hajiyarsu suka shigo hospital ɗin. Nan wurin da ake parking direban Hajiya ya tsaya, su kuma suka ƙaraso. Ba su gane wajen ba, dama ba sani suka yi ba. Kiran shi ta da kamar ba zai amsa ba, sai da ta kusan katsewa tukun ya amsa murya a dishe. "Ina zuwa," kawai ya ce ya kashe wayar sannan ya fita zuwa inda ta ce suna tsaye. Tunda Hajiya ta hango shi ta taho da sauri zuwa wajen shi, "Oni ‘yarsu Ismail, da gaske dai jikin nata ya ƙi daɗi, fuskar nan kamar bai taɓa dariya ba." Ya ce, "Ta ji sauƙi ai, mu je ku gaisa." A ran shi ya ce, "Ko karen hauka ya cije ni, ai ba zan gaya miki me ake ciki ba." Anty Hauwa ba dan ranta ya so ba ta zo hospital ɗin, dan kawai ta je ta ga jikin Anty Azima da ƙawarsu ta dame ta ta zo ta gaishe ta. Suna shiga ɗakin ko minti 3 bata yi ba ta ce, "Bari na je na duba jikin Azima, Hajiya." Ko kallonta Hajiya bata yi ba, hankalinta na ga mama da suke gaisa. Bata jira cewarta ba ta juya ta fice zuwa ɗakin 'yan ƙashi. Da mamakin Anty Hauwa ke kallon kafar Azima da ta kumbura sintim kamar bata shan magani, ta ce, "Wai ciwon har ya kai haka, inna?" Inna tsohuwa ta ce, "Ke dai bari 'yan nan, abu kamar iska, magani ake sha maimakon ciwo ya sauka sai sake hawa yake. Kin gan mu nan kullum ba ma bacci wallahi." Jinjina kai mam ta yi ta ce, "Ai jinyar nan ba ta tsofaffi ba ce, inna. Ina su Halima da sauransu, ai su ya kamata su zauna da ita gaskiya." Kawai inna ta ce, "Duk ta bi ta gaji, gashi sai su yi ni ba a kawo musu abinci ba." Ita ma Anty Hauwa taɓe baki tai tana daga tsayin da take ta ce, "Hajiya Fadilan fa bata ƙaraso ba ne?" Inna ta ce, "Wa, ai yau ba za ta gani ba. Gab ake da miƙa ta gidan miji bayan an miƙa ‘yarta." Da mugun mamaki Anty Hauwa ta ce, "Ban gane ba, inna." Cike da tabbatarwa ta ce, "Ɗazu Yusufa ƙanin babanta da ya zo duba Azima ya ce an ɗaura mata aure. Wallahi a bazata auren ya zo ma kowa Fadila." Sosai Anty Hauwa ta yi mamakin auren bazatan da mam ta yi, har ta ciro waya da niyyar kiranta ta fasa ta mayar. Iface ifacen da Anty Azima ta fara ya sa Anty Hauwa yi musu sallama ta wuce. Tana fitowa kiran Aisha ya shigo mata. Amsawa ta Aisha ta ce, "Muna mota muna jiran ki." "Okay," ta ce. Bayan tafiyar su ya koma ɗakin a ɗarare. Yana shiga mama na ƙoƙarin saka mata riga. Da sauri Ta figi rigarta ta ƙarasa rufe jikinta, duk da har yanzu babu ƙarfi a jikinta. Harara ta ɓalla masa ganin yadda ya ƙure ta da ido ko ƙiftawa babu. Ran Ismat a ɓace ta ce, "Mama, ki ce ya rinƙa sallama in zai shiga waje, wannan ba dacewa ba ne." Duk kunya ta gama rufe mama. Gaba ɗaya Ismail ya mance a ina yake, a kuma gaban wa yake. Idon ya tafi can inda bai taɓa zuwa ba. Tunda Laila ta ji maganar ɗaurin auren mom ɗinta da baban Lubna ta shiga shock har aka yi la'asar aka miƙa ta gidanta. Bata dawo daidai ba. 'Yan biki kam da dama tunda aka ɗaura auren kowa ya fara shirin tafiya. Duk da mafi akasarinsu ba yau suka yi niyyar wucewa ba. Yanzu tunda mai gidan bata nan, ai dole kowa ya yi ta kanshi. Na nesa ma ana gama ɗaurin aure ko dawowa ba a yi ba suka kama hanyar garinsu. Gidan sai ya sake rage hayaniya tunda aka wuce da Laila. Dangi ne na jiki. To, ‘yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Taku har kullum, Maman Yasmin. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, danna danna danna.